Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ga ni ga a Bazalla Nasiru Kabara. Allah ya ji kan Nasiru Kabara. Bazalla da yake kiran kansa malamin hadisi, bajimin malami wanda ya ce shekarun da yana karantarwa ya kamata ma a ce ya zama profesa inda a makaranta yake. Kaga da kansa ya bai kansa amsa, ya ce inda a makaranta yake ana koya mara, amma shi yana karantarwa ne, amma bai gane ba. To yanzu ya yi wata kwakyariya a ƙoƙarin ya soki salatin Ibrahimiyya, sai ya ce salatin Ibrahimiyya ƙasƙanci ne ga annabi, domin kalmomin da suke ciki ana cewa Allah kai wa annabi Muhammad salati kamar yadda kai wa Ibrahim. Sai ce kaga kenan ana nufin annabi bai kai matsayin Ibrahim ba. Har ma ya bai wawayen da suke gabansa misali, ya ce musu kamar misali in zo in ce maka wane kaman zaki yake, ice me nake nufi? Ice wannan kama zaki yake an nuna cewa iya da ƙarfi amma dai bai kai zakin ba. Kaga a haka idan ya tara jahilai za su ji kaman ya ci gari, amma ana fito da abin a ilimi za ka gani tsirara ka gane cewa ko shakka babu ya ci sunansa rigi-rigi dan malam. In dai ni zan iya gano tsiraicinsa a wannan babun, to ina ga malamai na. Ku dakata, ya ce ana cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima. Yace kama da aka ce kaskantar da Ibrahim ne, yace kuma annabi a cikin Alƙur'ani shine Allah ya ce ya nema salati. Duk Qur'ani babu inda Allah ya ce ya nema Annabi Ibrahim salati. To tunda babu inda Allah ya ce ya nema Annabi Ibrahim salati, ya za a yi a ce annabi za a yi wa irin wancan wanda shi ba a ce Allah ya nema ba? Kamata a ce Annabi Ibrahim din ne zai yi kwaɗayin irin na annabi Muhammadu. Don haka wannan ya nuna cewa an fifita Annabi Ibrahim akan annabi Muhammadu. Kwata-kwata ba haka ba ne yan uwa. Duk mai son ya gane gaskiya ya zo ya ji. A larabci ba kaman Hausa ba ne ba. Kalmar wannan kafin din da take cewa kama kaza, da wace ma'ana take zuwa? Me ga cikin Alƙur'ani? Dama su ba su iya Ƙur'ani ba, ba sa karanta Ƙur'ani, sai tatsuniya da infiraji da shirme. Da suna da ba zai wannan maganar ba. Abubuwan da zan faɗi wallahi a ƴan ɗariƙan ma da suke bayan sa sai sun ji kunya wannan abin da zan faɗi. Ku biyo ni. A cikin Alƙur'ani Allah ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cewa me? Fasbir, ka yi haƙuri ya Muhammad, kama sabara ulul azami, ulul azami. Ka yi haƙuri ya Muhammad kamar yanda ulul azami suka yi haƙuri. To yau Allah ya kwatanta irin wannan kalmar, ice da annabi fasbir kama, kamar da tangaje cewa kama sallaita ala Ibrahim, nan ma Allah ce kama sabara ulul azami, ka yi haƙuri kamar yanda ulul azami suka yi haƙuri. Kenan ulul azami sun fi annabi haƙuri. A nan Allah ya kaskantar da annabi, ya nuna cewa bai kai sa haƙuri ba. Ban sani ba ko wannan misalin ya fito fili baro baro. Aya ce a Qur'ani da Allah ya ce da annabi ya yi haƙuri kamar yadda ulul azami suke haƙuri. A nan ko ka ci ko ka so annabin ake umarta da ya yi koyi da wani halinsu. Su ma ba kaskantattu ba ne ba. Annabi ne mafi daraja cikin annabawa da manzanni, amma Allah yakan umarce shi da ya yi koyi da wani abu irin nasu, ba dan sun fihi ba. Yanzu ga yi Qur'ani ne wannan aya ya za mu da ita? Ka yi haƙuri kamar yanda ulul azami suka yi haƙuri. Mun ji wannan misalin na farko. To zan kawo misali na biyu. Akwai faɗin Allah, inna arsalna ilaykum rasulan shashidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kama arsalna, nan ma kama ta zo. Yanzu kenan turo annabi a matsayin manzo cikinmu bai kai matsayin turawa fir'auna manzo ba. Idan ka ce al'ummar ayat take magana, al'ummar annabin a nan ba ta fi al'ummar Annabi Musa ba. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah nan ya tabbatar mana da cewa su ma al'ummar annabi Muhammad sun fi al'ummar Annabi Musa. Sannan manzan da aka turo zuwa ga wannan al'ummar ya fi manzan da aka turawa Fir'auna Annabi Musa.
Amma tare da haka Allah ya ce kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yanda muka tura wa Musa ko fir'auna manzo. Anan an kaskantar da annabi. Badallah, ku je ku yi karatu, ku ƙyale mutane su fahimci addini. In ba haka za ba za mu dinga kunyata ku, mu ne muku tsirara a fagen ilimi, ba ma malamin ba. Mu za mu ringa bibiyar ku daki da daki, mu ringa fito da abin fili, ba zagi ba cin mutunci, mu nuna mutane ku jahilan Qur'ani ne. Yanzu dai a nan ɗan ɗariƙar da kansa zai gane wannan kama ɗin ta cikin salatin Ibrahimiyya da ya ce tana nuna kenan annabi bai kai Annabi Ibrahim ba. To ga ayoyin Qur'ani masu kama da ita kwabo da kwabo. Kenan a nan Qur'ani ya gama kaskantar da annabi akan ulul azami, dan Allah ya ce da annabi ya koyi da ulul azami. Ba zan koyi ma zan fahimci wannan. A cikin suratul Baqara Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutuba alaikumus siyam kama kutuba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutuba alaikumus siyam, mun wajabta muku azumi. Sai Allah ya ce kama kutuba alal ladina min qablikum, kamar yanda muka wajabta azumi akan wanda suka rigaye ku. To a nan wajabtawar da aka yi mana kaskantacciya ce, bata kai girman wajabcin wanda suka gabace mu ba, tunda an ce mana kama kutuba alal ladina min qablikum. Jahilan banza, jahilan wofi, ba ku yi karatu ba, an koya muku infiraji da tatsuniya da diwani da waye da kalilan ya uja bil muhassabi wanda la wala tabkiya ana daga jin wala tabkiya ana kana za a tafka tafka. Ku je ku yi karatu. Da wannan wala tabkiya da ita ce ilimi. Tun baya da shekara 15 na iya ishiriniya, ni ma gardi na makaranta allo, amma zan ba ita ce ilimi ba. Ka je ka yi karatu. In ba haka ba yara irin musulun da zuwa suna kunyata ku. Kun ƙyale Qur'ani, kun ƙyale hadisai, kun je kun tafi su albirda. Ka doye albirda, kana jin sunan littattafan malaka da babu fasaha. An tafi fasaha albirda su wai. Sai ku yi karatu. Kai ba haka zan bar shi ba, bari mu ƙara man ladan gafe dan ku gane malamin ku mai cewa ya kusa professor, irin mu ma yan TikTok ba malamai ba, tsirara muke kallon tantirin jahili ne. Bari in ƙara man ladan gafe. Abin da nake so in ƙara, akwai maganganun malamai da na ɗauko akan wannan salatin na Ibrahimiya. Zan fara da maganar Imamun Nawawi a sharhin da na Muslim, juz'i na 4 shafi na 118. Ya ce ƙaulihi kama sallaita ala Ibrahima, faɗin cewa kama sallaita ala Ibrahima laisa fihi tafadilu li Ibrahim ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba yana nufin fifita Annabi Ibrahim akan Annabi Muhammad ba. Malamai da sun gama da mas'alar, shine bai sani ba, iya can iya diwani. Ya ce bal al maqsudu talabu tashbihi fi asali salati, ba wannan ba ne asali, neman ka kwatanta ne irin ka kwatanta salati asali yanda ake yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba mun fa ita ce tafadil ba, tashbihi ne. Manzo kuma ta suna fahimtar wannan. Sai ya ce fa inna Muhammadan afdala al-khalqi ala al-idlaq, domin Annabi Muhammad shine mafi ficin halitta bisa ga idlaqi, ba wani kaidi. Ku zo ku ji Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, ice inna tashbihi fi qawlihi kama sallaita ala Ibrahim, tashbihin da aka yi aka ce kama sallaita ala Ibrahim, wanda wannan jahilin ya jahilta, ya ce inna ma huwa fi asalin du'a fi tafdil, iya asalin addu'a din ne. Kaga irin magana Imam Nawawi. Sai ya ce me li annan nabi sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallam huwa afdalu min Ibrahim bi ijma'il umma. Annabi Muhammad shine mafifici akan Annabi Ibrahim, wannan ijma'i ne. Jahilai kun tsaya in firaji da waye, kun ɗauka ba ku san za a yi wani zamani da aka yi karatun gaske a zo a ringa muku tsirara ba. Kaje kai karatu, zo ku ji ba magana kenan ba. Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa ya ce al-maqsudu an yajma'u Allahu li nabiyhi min muhammadihi wa karamatihi kama jama'aha khalilihi Ibrahim wa alihi, wa laysa al-murad tasawi bainahuma. La ilaha illallah. Yace abin da ake nufi yabo ne za a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da girmama shi, kaman yanda Allah ya yabi Ibrahim ya girmama shi da shi da iyalansa. Kun fahimta ko? Ya ce fa inna Muhammadan, domin Annabi Muhammad huwa sayyidul ikmal, Domin Annabi Muhammad shine shugaban masu kamala cikakku. Wannan Ibnu Qayyim ne yake faɗa. Kun ji wani ba magana kenan ba. Qurtubi ya ce fihi tashrifun linnabi, tashrifun linnabi. Yace kai a cikin wannan maganar ma ta kama sallaita, ya ce akwai girmamawa ga annabi. Yace li annahu adkala fi zumrati Ibrahim wa alihi wa huwa sufutullahi min khalqihi. Yace domin an shigar da annabi cikin ahalinsa, danginsa, Annabi Ibrahim, familin Ismail, an daba dama daga tsatsansa yake in ka bi tarihi. Ban zan kuma mutane suna fahimtar wannan. To maganganun suna da yawa, zan takaita ne saboda Alƙur'ani ma ya warware abin da muke so mu faɗi. Amma akwai maganganu na Larabawa da suke nuna ma asali kafin ba duk inda ta zo ba ne take nuna wancan da aka kamanta yafi. Amma duk da haka zan karanto koda guda ɗaya ne. Sibawaihi, uban yan nahawu, ice alkafu fi kama, ice kun ga kafin in kuka ganta ta zo a cikin kama, harfu tashbih, harfi ne na tashbihi, wala yalzimu minhu almamasalatu fi kulli wajhin, ba yana nufin musaltawa ba ne a duk inda kaga ya zo. Kuna ji? Kun ji magana da gun Sibawaihi ko? Jahili bai yi karatu ba. Sai ya ce wa inna ma yakunu tashbih fi wajhin ila wajhin yahsubul maqam, ya danganta ne da yanda zance ya zo. Da haka a nahawun gundiriyar larabcin ma, a kamus ɗin larabcin ma, ga su ya warware zancen. Ba duk inda ya kamata zo a larabci ce kafin in ta zo cikin kama, ba ko ina in ka ganta take nufin kaza ba. Imamu Zamakhshari ya ce alkafu fi kama, ya ce kun ga in kuka kafin ta zo a cikin kama, ta atili ma'anin kasira, tana zuwa da ma'anoni da yawa. Kai ka ji jahili, ba da ma'ana ɗaya da kasanta take ba, karatunka ne iya ƙwaya ɗin, amma ba iya ita ta zo ba. Wannan ba ni na faɗa ba, malaman larabci da muke koyon larabci a gunsu ne suke faɗi, ba da ma'ana ɗaya take zuwa ba. Yace min hat tashbih, tana zuwa da tashbihi, wa min hat ta'lil, tana zuwa da ta'alili, ma'ana dalili. Ina fata yan wasan fahimta. Sai ya ce wa min hal bayan, tana zuwa kuma da ma'anar albayan. Wa laysa tashbihi yaqtasil masawa, ba duk tashbihi ba ne yake nufin daidaitawa. Wannan malaman kamus nake karanto muku. Kai ne kawai ka san kama da ma'ana guda ɗaya, amma ka je ka zurfafa karatu za ka gane. Ka je ka canza dabara. Salatin Ibrahimiyya ana yin sa baya da shekara 1400 da wani abu, za a ci gaba da yi. Ka je ka yi wani sabon binciken ka zo, idan gaskiya ka faɗi za mu bi, in kuma shirme kai ka wawantar da mahaukatan da suke gabanka, to za mu fito mu haskawa mahaukatan gobe su gane waye ya sa su a gaba. Jahili ne ya sa su a gaba. Rigi rigi dan malam kenan. Barka dai, bye bye, rigi rigi.